In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya. Ki haƙuri na sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasin dangane. Wa zai rushe tanadinki yana nan gine, dukkanin ƙaddara ki ɗauka ni naki ne. To sanya ni dai akan mizani, matata ba ni so ki tsani ni. Na yi da zaɓi akan soyayya. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya.
Kar ka ga cewar abokiyar aikinka mace ce, kamar yadda na gaya maka. Abin da nake so da kai, ka dage. Mai zaman abokiyar aikinka mace, kar ya sa ka samu raunin zuciya. Saboda ita ba wani lalle ne ya kasance aikin za ta zo yi ka'in da na'in ba, amma ina son ka dage akan aikinka.
Na fahimta yallaɓai, kuma insha Allah zan kiyaye. Domin na zo ne don in samu ƙwarewa.
To, ba komai sa na tara ku ba. Sai dai saboda na lura da alaƙar da ke tsakanin Maryam da kuma Nura. Shi ya sa muka yanke hukuncin cewa kafin ka tafi sabis za a ɗaura muku aure.
Na san wannan zaman da kai. Ka zauna ne kana kallon bishiyar alƙawari da muka dasa ni da kai ko?
Ki sani cewa wannan bishiyar mun dasa ta ne da ke tun muna yara. A duk lokacin da ba kya tare da ni, idan na kalle ta sai na ji tamkar muna tare da juna.
Nuruddin, na yi maka alƙawari, Maryam taka ce har abada.
Maryam, ni ma ina tare da ke, ba zan taɓa mantawa da ke ba har abada.
Zainab! Zainab!
A Umma.
Ina kika je ne Zainab? Tun safe nake neman ki.
Umma, ina gadin nan fa ina hutawa.
Zainab, magana nan da kika ce za ki gaya min ne na je neman ki.
Umma, Kin san me?
Na'am. Sai kin faɗa.
Umma.
Irin lelan baba.
Umma, na yi mijin aure.
Ke?
Na samu mijin aure Umma, ina gaya miki Umma.
Wani mai sa'an ne haka?
Kyakkyawa. Son kowa kin wanda ya rasa. Umma.
Na'am.
Kin sa ina muka haɗu? A gurin sabis. Ina fitowa yana shigowa. Kawai muka haɗu. Ya fi abba mu ma kyau. Ya fi abba mu ma kyau wallahi.
Babban magana. Har ya fi abban naku kyau. A lallai wannan an aminta da shi.
Umma.
Zainab, bari in je in sanar ma abban naku.
Umma. To Umma. Ah, Umma na manta. Na manta.
To.
Umma, abbansa a Kano yake.
Eh. Can Kano.
Ɗan Kano ne. Sunan shi Alhaji Abba. Sunan shi Alhaji Abba, 'yan Kano ne dukansu, har maman shi ma 'yan Kano ce.
To, wato barin mu ma za ki koma Kano kenan.
Sai mu tafi da ke ai Umma. Zan ɗauke
Kin taɓa ganin haka ne? Kin gani na zo da mahaifiyata ce?
Ni sai kin bi ni Umma.
Na, ai ba a haka to. To ai shikenan.
Ki je ki gaya Abba. Je ki gaya mishi.
Zainab, bani da bakin da zan yi godiya akan kyautar da kika yi min. Sai dai na miki addu'a Allah ya saka miki da alkhairi.
Karka wani damu. Ba sai ka yi godiya ba, wannan ai yi wa kai ne. Kaina na yi wa.
Haka ne, domin duk wanda ya taimaka ma wani, Allah zai taimaka.
Haka ne. To ba ma wannan ba. Ta riga da ta wuce. Abba ya ce yana son ganin ka.
Abba yana son gani na? Ni?
Ba zan faɗa maka dalilin da ya sa Abba yake neman ka ba. Sabida Zainab idan dai za ta yi kyauta, ba ta sanar da abin da za ta yi, sai dai ta ga an yi. Yana son ganin ka, kuma wannan karan kyautan da za a baka ba ma kyautan gida ba ne ba. Kyautan da za a baka ya fi na gida.
To na gode Zainab, shikenan zan zo.
Na samu labarinka, kai ne Nuruddin ko?
Haka ne.
Wanda kake service ɗinka na NYSC a nan MK Hospital da ke cikin garin Abuja.
Haka ne.
Sale na an gaya mun kai mazaunin Kano ne. Haka ne?
Haka ne.
Masha Allah. Ka san waye ni?
A'a.
Ni ne Tahir, shugaban kamfanin Atai Investment Nigeria Limited. Sa'ilin nan ni babban ɗan kasuwa ne, wanda kusan zan ce duk duniyan nan babu inda bana investing ɗin harkar kasuwanci. Ina da jiragen ruwa guda huɗu wanda suke mun safara ƙasashen duniya daban-daban. Ina da jiragen sama guda uku waɗanda suke mun safara na kasuwanci kala daban-daban. Ina da personal jet ɗina na hawa wanda duk duniya da zani a cikinsa nake tafiya. Ina da kamfanoni a Kano, Katsina, Lagos, Jos, Kaduna waɗanda gabaki ɗayansu suna ƙarƙashin tsarina da kuma kasuwancina. Ina da private jirgi waɗanda ake mun haya da su a Nigeria, Ghana, Cameroon, Chad. Duk waɗannan ƙarƙashin mallaka ta suke. Ina da private university ɗina a jihar Edo wanda ɗalibai suke karatu a cikinta. Sannan ni cikakken ɗan kasuwa ne na man fetur da gas a ƙasashen duniya. Nuruddin, ka san abin da ya saka na yi maka duk waɗannan bayanan gaba ɗaya?
A'a.
Saboda ina so ka san wane ne Alhaji Tahir kuma mahaifi ga Zainab. Ta mun bayaninka. Wannan shine karo na farko da na fara saka ido. Don haka ka yi sa'a, ba kuma ƙaramar sa'a ba.
Nuruddin, za mu baka aurenta a bisa dokoki wanda dole sai ka kiyaye su.
To ka sani, ta Zainab ba ta da ra'ayin zama da kishiya, kuma ba ta yi ta zauna da kishiya ba. Wannan shine ra'ayinta. Idan ka amince ka lamunta, to ka san da wannan magana. In ka yadda, falillahi hamdi.
To, bismillah samir alim min shaitanir rajim wa sallallahu ala Muhammadin wa ala baiti tayyibin tahirin. Alhaji, ina wakilin ango?
Wakilin ango ga waliyin amarya.
To, Wannan kai ne wakilin ango?
Ni ne wakilin.
Kai ne waliyin amarya? Insha Allah. To masha Allah. Ya sunan ka Alhaji? Ya sunan ka Alhaji?
Muhammad Bashir.
To ya sunan shi angon?
Nuruddin.
Ya sunan ka?
Ismaila.
Ya sunan kuma ita amarya?
Maryam.
To alhamdulillah. Kamar yadda aka sani a aure na addinin musulunci, to kai yanzu kai za ka nema wa Nuruddin aurensa a wajen shi wato waliyin amarya. Ka fahimta? Yawa to bismillah. So uku abinda za ka ce shine ina nema wa Nuruddin auren Maryam a wajenka, shi kuma zai ce na baka, sai kun yaka so uku tukuna.
Salamu na gajiya, ya gida, ya ayyuka, ya kwana biyu, sannu sannu.
Ina nema wa Nuruddin auren ɗiyarka Maryam.
A to masha Allah, na baka.
Ina nema wa ɗana Nuruddin auren ɗiyarka Maryam.
Na baka insha Allah.
To na gode, Allah ya saka.
Alhamdulillah, an zo da sadaki?
An zo da sadaki.
To shikenan, na kawo sadaki. Nawa ne?
Naira 200,000.
200,000. To ga sadakin Maryam. Nuruddin ya biya lakadan ba ajalan. Ya. To gashi ga sadakin Maryam. Naira 200,000. Jama'a ku shaida.
Mun shaida.
Nuruddin ya biya sadakinsa 200,000 lakadan ba ajalan ba. Gashi. To jama'a ku ji ku shaida.
Mun shaida.
Saboda haka ku ji ku shaida, yanzu aure ya ɗauru tsakanin Nuruddin da Maryam. Saboda haka bisa sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu za mu shirya mu yi salati 10 ga Annabi. Niyyar ɗaurin aure. Allah ta'ala ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya. Salati 10 ga Annabi.
Maryam, ban san irin farin cikin da nake tattare da shi ba a yanzu.
Burina ya gama cika a duniya. Ba da wani sauran buri da ya rage mini.
Maryam kenan. Na yi miki alƙawarin zan kula da ke, zan kare duk wani haƙƙinki. Zan tarare ki kamar ƙaramin yaro. Zan kula da ke.
Ni ma zan riƙe ka da amana. Sannan zan kula da duk wani haƙƙinka da yake kan wuyana. Sai dai baƙin ciki na ɗaya.
Baƙin ciki? Ba a so amarya ta kasance a cikin baƙin ciki.
Ranar da ya kamata a ce na kasance da abin da na fi so, ranar ne zan ratsa shi na tsawon watanni.
Ki sani cewa komai tsawon lokacin da masoyi ya yi tafiya dole zai dawo, kuma ina tare da ke a zuciyata. Zan kwana da ke, zan tashi da ke, kuma ba zan taɓa mantawa da ke ba har in dawo.
Ni ma zan ci gaba da ba lambun soyayya ruwa.
Ba komai, ba komai, ba komai, Hajiya. Amma dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
Bani da zaɓi a zuciya, bani da zaɓi masoyiya.
Hajiya, yau ranar farin ciki, ana kai kyaɗe kuma. Kuma sit down. Haba Hajiya.
Farin ciki ne ba. Ya haɗa da zaune, ya haɗa da tsaye Alhaji.
Ta ya za a yi? Alaika. Kai. Nura. Maryam. Yau Allah ya tabbatar da abin da muke ta fata. Allah ya mana auren ku da kai da Maryam. Nuruddin. Ga amanar 'yar uwarka na Maryam. Na baka.
Na gode Allah.
Ka kula min da ita. Irin kulawan da ni kaina ban bata ba. Saboda mahaifinta shi ya raine ni. Ya bani kulawa na sosai. Kafin Allah ya masa rasuwa.
Insha Allah Abba, zan yi iya bakin ƙoƙarina.
Kuma na san cewa ka san cewa mahaifin Maryam wan mahaifinka ne, uwa ɗaya uba ɗaya ko?
Yes.
Kuma Maryam ita kaɗai Allah i bashi. Kuma hatta dukiyar da take hannun mahaifinka ta ta ce. Ka san haka ko? Alhamdulillah.
Akwai wanda yake buƙata ne Mero?
Ba ni da sauran wata buƙata Daddy. Hatta abin da ban nema ba na kyautatawa ka yi mini. Ba zan taɓa mantawa da karamcinku a gare ni ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Just feel free. Idan akwai gaya min kawai.
Ba komai.
Nuruddin, gobe da Allah ya kai mu, za ka tafi sabis ɗinka a Abuja. Na so in sama maka gurbi a nan Kano, amma hakan bai samu ba. Kafin ka dawo, za a gyara muku gida a Shagari Kwatas, sai ku tare a can.
Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya, ga ladabi gare ki har da biyayya.
Kuma kamar yadda ya faɗa, kai mata riƙo na amana.
Ka kula da ita. Ko menene ya faru ka zama mai haƙuri domin kai ne babba. Duk abin da ya lalace ka zama bakanike, ka ji ko? Ka fahimce ni ko? Allah ya maka albarka.
Aure kuma zo mu zauna ne zo mu saba. Saboda haka dan Allah ku yi haƙuri da juna.
Ango ka sha kamshi.
Faɗi da faɗi haka ne babban goro.
A ba ka ji ƙaramin shege kai da ko daga cikin baka shiga ba, amma wani babban goro.
To ai kai gashi nan sai gauranci kake yi.
Kafin ka dawo sai ma na riga ka yin auren, sai ka samu da mata ina gaya ma.
Ina haba. Kana nan kai baka da ko sisi.
Shi aure na ruwansa da kuɗi.
To ta yaya za ka yi auren?
A haba dai ba.
Kana baka da ko sisi.
Ba wannan magana. Amma wai mutumin na to ya shirye-shiryen tafiyan ne?
Shirye-shiryen tafiya ina nan ina yi. Gobe ir haka kai nake so ka zo ka kai ni.
Babu damuwa mutumin na, kai ka san wannan ko ƙarfe nawa kace in dai kai ne ba damuwa.
Insha Allah, ai ina gaya maka abokina ina sane na cikin Abuja nan.
Allah ko?
Allah kuwa.
To me yasa?
Saboda ina ji a jikina cewa arziki ne yake kira na Abuja.
Kai mutumin na, kai dai kullum maganan ka kuɗi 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 kuɗi.
Ai ina gaya maka abokina, kuɗi yanzu su ne komai.
A daina misa ta hanya mai kyau.
Abokina ina fa gaya maka yanzu idan kana da kuɗi to ka wuce ni. Kuma ni a yanzu ina ji kawai a jikina cewa da mutanen duniyan nan za su ƙare gaba ɗaya don in samu kuɗi to ban da damuwa.
Haba mana, haba mana. Mutanen duniya ka ce fa. Saboda abin duniya? Abokina, abin da nake so ko da Allah ka bar maganan kuɗin nan. Ka yi ƙoƙarin kai shirye-shiryen tafiyanka saboda karatun nan ko gobe zo.
To na gode babban goro.
Babu damuwa.
Thank you very much.
Ango, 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 ango.
Matata ki yi haƙuri, ba a sa raina ba zan tafi in barki. Sai dan ya zama dole.
Gashi tun kan ka tafi har gidan ya fara jin wankan.
Haka ne, ki yi haƙuri. Zan tafi ina tunaninki kuma zan riƙa kiranki a kowane lokaci muna gaisawa. Zan riƙa kallon hotonki a kowane lokaci domin ya riƙa ɗebe min kewa. Na yi alƙawarin ina tare da ke a koda yaushe. Ki haƙuri.
Allah ya tsare hanya.
Kin gabani da zaɓi akan soyayya.
Yaron yayi matuƙa gaya. Amma fa dole ki sani mamana, sai kun yi haƙuri da juna na zama. Gaskiya.
Ƙwarai, ƙwarai. Da ya turo sai a yi maganan ɗaurin aure.
Gaskiya ne, amma dole sai na yi bincike, na san irin yanayin ya rayuwar gidansu take, yaya tarbiyyar gidansu take, yaya tafi da mu'amala take a tsakaninsu da iyaye.
Ƙwarai ne Alhaji, domin kar a yi kitso da ƙwarƙwata.
Kin fahimci abin da nake nufi? Ba matsala.
Kawai sai ka ga na yi ma kyautan bazata.
Haka ne.
Watan Nura, tun ranar da na fara saka a idona, na ji duk duniya babu wani namijin da ya kwanta min a cikin zuciyata sama da kai. Ina son ka Nura, ina ƙaunar ka. Ban san irin inda zan bayyana maka irin ƙaunar da nake maka ba. Na gode wa Allah da Allah ya mallaka min kai a matsayin mijin da zan aura.
Wannan ya sa na zama namiji mafi sa'a a wannan shekara.
Ka zama gwarzon ƙarni a cikin zuciyata.
Lokaci mai daɗi shine lokacin kasancewa tare da kai.
Bana ganin tsayin lokaci matuƙar muna tare.
Maryam kenan. Ki sani cewa na shirya mana rayuwa irin wacce nake mafarkin ta a kullum idan zan kwanta bacci.
Soyayyar da take tsakanin Nuruddin da Maryam ta wuce mafarki kuma ta wuce zahiri.
Wannan haka yake domin na karɓi gyaran malama ta a
Ya kamata mu je mu ci abinci ko?
Idan na gaji da kallon ki ba?
Nura, lafiya kuwa?
Na'am.
Ya haka? Lafiya na ga baki ɗaya ka canza?
Ba komai. Ba komai, gida nake tunani.
Ok, na manta ban faɗa maka ba ma. Abba na ya karɓi number account ɗinka, kuma na tabbatar kuɗi zai sa maka a cikin account ɗinka sabida mota da za ka tafi gida da dai duk wani abin da za ka yi hidimar ka, ya san zai sa maka kuɗi a ciki.
Ba ni da bakin da zan miki godiya. Fata na Allah ya saka miki da alkhairi.
Ba sai ka yi min godiya ba, babu abin da za ka saka min da shi illa soyayyarka. Idan na samu soyayyarka, ka gama min komai a rayuwa.
Ina mai tabbatar miki da cewa Nuruddin naki ne na har abada.
Kin gaba ni da zaɓi akan soyayya. Matata ni fa bani da zaɓi akan soyayya. Kin gaba ni da zaɓi akan
Wai abokina, gaba ɗaya na ga kai shiru, me yake faruwa ne? Duk na kaman baka da lafiya. Me yake damun ka?
Ba komai, me ka gani ne?
Karkace ki sana hanya.
Tun da muka haɗu baka bani labarin komai ba. Naga kai shiru kuma gaba ɗaya sai nake tunanin ko ba lafiya ba.
Ba ni da lafiya ne, kaina yake ciwo.
Allah ya ƙara sauƙi. Amma dai to.
Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya. Ki haƙuri na sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasin dangane. Wa zai rushe tanadinki yana nan gine, dukkanin ƙaddara ki ɗauka ni naki ne.
Maryam! Maryam! Maryama! Maryam!
Bani da zaɓi a zuciya, bani da zaɓi masoyiya.
Tabbas a binciken da na tura a kai, an tabbatar man da yaron nan Nuruddin yana da aure. Kuma sunan yarinyar da yake aure Maryam. 'Yar riƙo ce a gidan.
Na lura tun daga shigo gidan nan kana cikin wani yanayi. Ka faɗa min abin da yake faruwa ma.
Ki haƙuri Maryam. Na san kina sona kamar yadda nake son ki. Domin ba kya laifi a wurina. Amma
Amma me? Ka faɗa min ko wani laifi ne maka.
ba ki min laifi ba Maryam. Ba za ki taɓa yi min laifi ba. Na kuma amince da ke har abada.